Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda ku sani. Darasin mu ne zan nuna muku wani application mai mahimmanci ga mutanen da suke yawan sauraron waƙa. Wani lokacin zaka ji waƙa kana yawan jinta amma baka san sunanta ba. Sai kuma kake so ka a ce yau kai ka mallaki wannan waƙar. Ko kuma ka zo wucewa ka ji mutum yana sauraron waƙa kawai, sai ka san ba kowa ba ne zaka je ka ce masa ya tura maka waƙa, ko kuma ka ji ƙarar waƙa a wani guri kana da sha'awarta amma baka gane kan cewa wannan wace waƙa bace. To wannan application ɗin da zan nuna maka zai taimaka maka wajen da ka ji waƙa, shi wannan application ɗin zai kamo maka sunan waƙar ka saurare ta. In ka ga dama zaka iya da kaga sunanta, kaga kenan zaka iya samun damar da zaka ce bari in je in yi downloading, har ma ya baka damar ma ka saurari waƙar. Daga nan idan ka samu waƙar, kaga sai ka je sai ka yi downloading, sai ka sa ta a wayarka ka dinga ji. To amma kafin nuna muku, akwai guri da aka rubuta subscribe, ku danna min shi, sannan kuma ku danna min ƙararrawar sanarwa yanda za ku dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda nace zan nuna muku wannan application din wanda duk mutumin da yake sauraron waƙa ya kamata a ce ya mallake shi, sannan kuma wannan application din yana da abin mamaki. To ya za mu yi mu ɗauko wannan application din mu ga abin mamakin da yake yi? Abu na farko da za mu fara yi, sai mu shiga cikin Play Store. Bari mu nemo ga Play Store a nan, sai mu shiga. Kana shiga cikin Play Store, ga gurin searching ɗin nan a sama, sai ka zo sai ka rubuta Shazam, S H sorry S H A Z A M, Shazam. Kun gani Shazam, kun gani a haka. Zan saka muku link din a description ko da a ce ka neme shi baka gani ba. Yanzu bari mu yi searching. Kun ga muna yin haka. Idan kuka kula, mutum miliyan 3 ne suka yi reviewing ɗinsa, sannan mutum miliyan 100 suka yi downloading ɗinsa, sannan ɗan shekara 12 abin da ya sama shine zai iya downloading wannan application ɗin. To me za mu yi? Sai mu zo sai mu danna install. Kun ga haka, na danna install, gashi nan yana yi. Ku jira, dan yi haƙuri. Yanzu za mu kusa saboda matsalar network, to shi yasa abin za ku ga network yana ɗan slow, amma yanzu zai gama insha Allah. Nauyinsa ba shi da nauyi sosai, gashi nan MB 7 ne gaba ɗayansa. So abin da yasa za ku ga muna faro abu da farko, muna fara shi tun daga installation, ba komai ba ne illa ba kowa ba ne yake da. Akwai mutanen da ba ma so mu bari a baya, wasu sababbi ne akan channel ɗin nan, wasu kuma sun daɗe suna bibiya, sun iya wasu abubuwa da yawa. To amma me za mu dinka yin abubuwa ne daki-daki saboda kar mu dinka barin sababbi a baya. To yanzu bari ya gama installing. Sorry, ku ɗan yi haƙuri, na ɗan ja lokaci. Yanzu zai gama, sai haƙuri dai, amma yanzu zan gama insha Allahu. Zan gwada wannan application ɗin. Yanzu misali kamar mutumin da zai je gidan biki ko suna ko wani abu, sai ya ji waƙa amma me bai san ta za a tura masa ba. Duk wannan abin yana da amfani. Ko kuma abokinka yana sauraron waƙa amma baka san sunanta ba, kuma baka so ka ce ya tura maka, dai irin wannan lamuran dai haka. Ko wani duk ka gani dai a gefe shi ma yana sauraron irin wannan waƙar, ka ji waƙa amma kuma baka sanya zaka ce masa wani ka tura min ba, wataƙila babban mutum ne a unguwarku ko wani abu haka, sai kake ganin nauyin ce masa ya tura maka. Wannan application din zai maka matuƙar amfani idan ka gan shi kai downloading. Kuma ko a gidan rediyo idan ka ji waƙa, zaka iya ɗaukar wayarka ka sa ta a kusa da jikin rediyo, za ta kamo maka wannan waƙar. To shine amfanin wannan application din. Bari ku gani dai mu gama sai mu buɗe ku ga me da me da me yake yi. Gashi nan kun ga ya gama downloading, yanzu installing yake yi. Yanzu sai mu ɗan jira ya gama. Kun ga yana gamawa. To gashi nan kun gani haka kawai, sai mu zo sai mu danna akan open ɗin nan. Muna dannawa akan open tunda ya gama installation ɗin nan, sai mu danna akan open. Kana danna akan open zai maka haka, zai ce ma "Shazam is setting up." Kun ga yana yin haka. A nan gurin idan ka kula, ga wannan gurin aka ce "Long press on this", wannan Shazam din zai fara. Idan ka danna a nan gurin wannan dan abun cycle ɗin nan wannan, sai ka ɗaura hannunka a jiki, zai kamo maka duk waƙar da kake sauraro. Yanzu bari mu kawo in ɗauko wata waya sai in ɗan nuna muku ku ga me nake nufi. Yanzu bari in shiga gurin waƙa ku gani a nan. Ina shiga za ku ga me nake nufi. Zan kamo waƙa sai in danna akan nan gurin. Ina danna za ku ga me zai yi. Yanzu kun gani gashi nan, kawai sai in ɗaura hannuna akan nan. Yanzu ga wannan wayar da waƙoƙi a ciki, bari in danna akan nan. Kun ga ina dannawa sai in kunna misali sai ya ce mun yanzu kun gani gashi nan ina yi. Kun ga ya kamo min waƙa? Kun gani ya kamo min waƙa? To haka ake yi. Kun gani ya kamo min wannan waƙar, sunanta Work It, Korede Bello ne ya yi ta.
Sannan nan gurin idan kana son lyrics, ma'ana waƙa, rubutun waƙar ya dinka wucewa kana karantawa, kana ji kana karantawa haka ne. Idan kana so ka danno nan gurin, sai ka danna haka, zai nuno maka duka waƙoƙin. Yanzu bari mu ƙara koma mu ɗauki wata waƙar daban ku gani mu gwada. Yanzu bari mu shiga ga wata I'm in Love nan gurin, kun gani ga ta nan wannan a wannan wayar. Misali sai ka zo guri kawai sai ka ji an kunna wannan waƙar, kawai sai ka kamo wannan application ɗin naka sai ka kunna. Yanzu bari mu gani in danna akan wannan. Kun gani na danna akan ta, kawai sai ka danna application ɗin. Kun gani? Kun gani gashi har ya kamo ta. To baka buƙatar sai ka yi download application waƙa. Kawai in dai ka kara waƙar a kusa da gurin ma, ko ba a kusa ba ne, in dai kawai kana kusa da waƙa, waya mai wannan waƙar, ka ɗauko application ɗinka, kawai zai nuna maka wannan waƙar. Yanzu kun gani a nan gurin idan ka zo ka danna play, gashi nan ana, sai ka jira ka gani, zaka ji waƙar ta fara yi a kai. Kun gani? To da ka zo kowace waƙa, yanzu bari in ƙara koma, so uku zan yi muku wannan abin saboda komai idan zaka yi ina so a dinga yi so uku. Yanzu ga wata, bari in danna akan wannan. Yanzu gashi na danna, bari in danna wannan waƙar misali, kawai sai sauraro yake. Kun gani? Kun gani? Kun gani har ya kamo min ita? Kun ganta? To haka za ta ganin irin waƙoƙi daban-daban. Kawai da ka ji ƙara ko rediyo ce, kawai ɗaukar rediyon zaka sai ka sa a kusa da wayar, kawai zaka ga ya kamo ma waƙar da ake a gidan rediyo. To wannan shine application din mai abun mamaki. Sannan zan sa muku link din application din a description. Sannan nan gurin kuma idan ka kula za ga nan lyrics, ma'ana rubutun waƙar, me ake nufi da waƙar, tunda zaka ga ana waƙa ma baka san sunanta ba, kai sai dai kawai ka ji, baka san me ake faɗa a waƙa ba. To wannan shine abin da ake nufi da lyrics. Sai ka zo sai ka danna akan nan, sai full lyrics. Kana danna zai nuna maka duka abin da ake nufi a waƙar, me da me da me ake faɗa. Zan samu ku link din application din a description. Jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar, guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan kuma ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na.